Allah sarki, hira da mahaifin marigayi Aminu S. Bono, kamar yadda ya fashe da kuka yana ta kuka a kan hirar da ake yana ba da labarin hirarsa ta ƙarshe da ɗan nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai kanka idan ka tsaya ka saurari wannan hirar da mahaifin marigayi Aminu S. Bono, kai ma kanka za ka iya fashewa da kuka duba da irin yadda abin ya kasance abin tausayi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ga cikakkiyar hirar da za mu saka muku da mahaifin marigayi Aminu S. Bono ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalli yadda mahaifin Aminu S. Bono ya fashe da kuka bayan mutuwarsa, kamar yadda ana hira da shi a lokacin da yake ba da labarin marigayin, inda ya bayyana hirarsa ta ƙarshe da kuma abubuwan da ya faru da shi kafin ya mutu, inda ya bayyana cewa Aminu mutum ne na gari, haka zalika yana jin maganarsa, duk abin da ya ce ya bari yana bari, haka zalika kuma Aminu ya kasance malamin makarantar allo, kuma ya ƙara da cewa malamin makarantar Islamiyya ne. Waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, kamar yadda yanzu haka ga cikakkiyar hirar ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu ji sunan baba.
To, sunana Alhaji Siraji Abdullahi.
Na'am, Alhaji Siraju, kamar yadda muka sami labari kai ne mahaifi ga marigayi Malam Aminu, to me za ka ce dangane da a yanayin yadda kuka taso da shi wannan ɗana?
Alhamdulillah, wato mun taso da wannan yaro farko dai abin da ya fara karatun allo. To a karatun allon nan ina yi zai zama na shi malamin ma ya wakilta shi, shi ne mai koyarwa. Daga nan ina yin wannan kuma komawa makarantar Islamiyya yana koyarwa. Yana haka ana haka kuma zuwa ɗan harkar sai da sayarwa kaɗan, sannan kuma daga baya kuma Allah shiga ya sa shiga waɗannan harkoki na rayuwa.
Na'am, to za a ga wasu iyayen haka kamar in 'ya'yan suka zo batun abin da ya shafi harkar fina-finai suna ɗan hana su ko kuma suna nuna ba su yadda ba, to kai da Malam Aminu kamar ya kuka kasance?
Ni da abin da na roƙi Allah, dukkan abin da zai zama alheri a tare da shi Allah sa yi shi. Kuma da Allah abin da na faɗa ɗin nan na ga kuma ya kama wani harka, sai na ce to shi kenan, dama abin da na roƙi Allah, Allah ba shi dukkan abin da zai yi ya zama mai alheri a tare da shi a rayuwarsa.
Na'am, to ku baba za ku iya tuna menene ko kalamai ko wani abu na ƙarshe wanda ya zama shine ƙarshe tsakaninku da shi Malam Aminu?
To abubuwa dai bayan na ƙarshen, kafin faɗa maka na ƙarshen, a rayuwarsa ya zama yaro na wanda yake kula da ni dukkan abubuwan da na ce ina so zai mun. Kuma komai na faɗa zai je nemo shi kawo mu. Haka muka rayu da shi. Kuma abin da na hana shi na ce dukkan ya kula da mutane. Ni na shi.
To baba muna godiya.
Na gode ni.
Allah ya ji kansa.
Amin. Amin.
Mai sauraro, wannan ita ce cikakkiyar hirar da aka yi da mahaifin marigayi Aminu S. Bono, kamar yadda yanzu haka kuka ji ya bayyana dukkan abin da ya faru da ɗan nasa kafin mutuwarsa da kuma hirar da suka yi ta ƙarshe, inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka maganar da muke muku, Aminu S. Bono ya samu kyakkyawan zato a gurin mutane. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana halayensa na gari, haka zalika kowa yana yaban halayensa duba da irin yadda yake zama da mutane lafiya. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke kyautata zato a kansa, kuma a yanzu haka ya rabu da mahaifinsa lafiya, haka zalika ya rabu da mahaifiyarsa lafiya, domin duk wanda aka hira da shi daga cikinsu yana bayyana cewa mutumin kirki ne kuma mutum ne na gari. To a yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka kyakkyawan zaton da ake mai Allah ya sa ya tabbata a kansa, domin kuwa duk mutum na gari ka san cewa dole a yi mai kyakkyawan zato. Haka zalika shi ma Aminu S. Bono mutum ne na gari, kaga dole a yi mai kyakkyawan zato. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.